Bil mahabbati. Me ma'anar musalsalin bil mahabbati? A lokacin da Annabi zai gaya ma Mu'aza hadisin, sai da ce, "Mu'azu, ka shaida lalle ni ina son ka." Shi kaga shi ne ma'anar musalsali bil mahabbati. To shi ma Mu'azu in zai gaya ma na gaban shi wanda zai roci hadisin daga wajen shi, shi ma sai ce mai, "Wane, ka tabbatar, ka shaida ina son ka." To da Annabi ya gaya ma wa Mu'azu haka, sai ce, "To Mu'azu, kar ka bar ambato a bayan sallah cewa mene? Allahumma a'inni ko ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Mahallin shahid anan, wai yanzu shi zikirin ma nema ake ka roƙi Allah ma ya taimake ka kai zikiri. In ji manzo Allah fa, "Allahumma a'inni ala dhikrika." Saboda mene? Wai saboda a nuna maka inayar Allah ta abin da ke cikin sha'anin zikiri. To girman shi ya kai har sai ka nemi Allah ya taimake ka akan kai ambace shi. Saboda shi yasa ya ce in ka yi da kowace sallah, kar ka bari bayan kowace sallah ka ambaci Allah, ka ce, ka roƙi Allah, ka ce, "Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Kuma abin da ya fara kawowa, zikirin ya fara kawowa, sannan ya ambaci na bayan, wanda gabatar da abu yana nuna matuƙar muhimmancinsa. Saboda kamar za Allah ke gaya maka ka roƙi Allah fa ya taimake ka kai zikiri. To kuma kai sai Allah ya taimake ka, sai ka ganka cikin ɗan zikiri. Kai ka san in ka rayu cikin ɗan zikiri, to za ka mutu cikin ɗan zikiri, kuma Allah zai tashe ka cikin ɗan zikiri. Saboda Allah ya tashe mu cikin ɗan zikiri.
Amin.
Zikiran ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda muka sani, su ne zikirai guda uku, wanda kuma su ne shuwa.